Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, ga kuma cikakkun labaran duniyar tare da ni Murtala Faruk Sanyin. Dubban mutane ne suka tattaru a babban birnin ƙasar Nijar a jiya Juma'a domin zanga-zangar nuna goyon bayan juyin mulkin da aka yi a watan da ya shige, yayin da shugabannin ƙasashen yankin suke duba yiwuwar amfani da ƙarfin soji domin dawo da mulkin farar hula. Tun sa'ad da sojoji suka hamɓarar da zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli, 'yan Nijar da dama sun shiga tarukan gangami da gwamnatin mulkin sojin ta shirya domin nuna goyon baya ga manyan jami'an na soji tare da sukar lamirin ƙasashen yammaci da kuma jinjina ga Rasha wadda ke neman samun tasiri a yankin. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito cewa taron gangamin na lumana, wanda ya sami halartar dubban mutane, ya soma ne daga sansanin sojan Faransa da ke Yamai, babban birnin ƙasar. Kana daga nan masu zanga-zangar riƙe da alluna da kwalaye da kuma tutoci suka bazama a sauran titunan birnin. An jiyo karar fashewar abubuwa da dama a faɗin birnin Kiev da safiyar jiya Juma'a. Tun da farko magajin garin Vitali Klitschko ya buƙaci mazauna yankin da su shige matsugunan kariya daga hare-hare ta sama, kuma jami'an Ukraine sun ba da gargaɗin kawo hari ta sama a duk faɗin ƙasar. Sojojin Ukraine sun harbo wani makami mai linzami a kusa da wani asibitin yara na birnin a jiya Juma'a. Rikicin makami mai linzamin sun fada kusa da asibitin, to amma ba a sami rahoton raunata wani ba. A halin da ake ciki, an rurrufe sararin samaniyar filayen jiragen sama guda biyu na Rasha da ke Vnukovo da Kaluga na wani ɗan lokaci a jiya Juma'a saboda zirga-zirgar jirage maras matuƙa. Sai dai kuma tuni da aka sake buɗe filayen. A cikin rahoton ta na leƙen asiri na yau da kullum game da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, ma'aikatar tsaron Burtaniya ta ce akwai yiwuwar gaske cewa wani adadin masu ba da shawara ga rukunin Wagner za su halarci sa'ad da sojojin Belarus ke gudanar da atisaye a yankin Grodno na arewa maso yammacin Belarus kusa da iyakokin Poland da Lithuania. Waɗannan labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Jami'an Hawaii sun ce adadin waɗanda aka tabbatar sun mutu sanadiyar gobarar daji a Maui ya karu zuwa 67 daga 55 a baya. Gundumar Maui ta faɗa a cikin wata sanarwa ta yanar gizo cewa ana ci gaba da aikin kashe gobarar, kuma har yanzu ba a sami shawo kan gobarar Lahaina ba. An bar mazauna Lahaina suna komawa gida a jiya Juma'a, karon farko tun bayan da gobarar daji ta mayar da lungunan birnin mai tsawon tarihi zuwa wani jujin toka da baraguzai. Turakun wutar lantarki sun faɗo sun murƙushe rikicin motoci da suka ƙone. Gurabu sun cika da ruwan toka yayin da tsananin zafi ya narkar da duk wasu ƙananan abubuwa. Gobarar dajin dai ita ce ibtila'i mafi muni da jihar ta fuskanta tun bayan guguwar ruwan tsunami a shekara ta 1960 da ta kashe mutane 61. A jiya Juma'a babban lauyan Amurka Merrick Garland ya ba da sanarwar naɗa David Weiss, lauyan Delaware na Amurka da ke jagorantar binciken ɗan shugaban ƙasar Joe Biden, wato Hunter Biden, a matsayin lauya na musamman kan shari'ar. Sanarwar ta bazata ta zo ne yayin da jiya Juma'a masu gabatar da ƙara suka bayyana a gaban kotu cewa an kai ƙarshe da tattaunawar da ake yi da lauyoyin da ke kare Biden, kuma shari'ar na tafiya kamar yadda ya kamata. Weiss, wanda Trump ya naɗa, yana binciken harkokin kasuwancin ƙasashen waje na Hunter Biden tun daga shekara ta 2019. Gwamnatin Biden ta ci gaba da aiki da shi domin ci gaba da gudanar da binciken. Ko da yake Weiss ya nace kan cewar yana da cikakken ikon jagorantar binciken da kuma gabatar da tuhume-tuhume, Garland ya fuskanci matsin lamba a cikin 'yan watannin nan domin naɗa wani lauya na musamman da ke da cikakken 'yanci daga ma'aikatar shari'a.
To, manyan hafsoshin sojojin ƙasashen yammacin Afirka za su gana a cikin kwanaki masu zuwa game da shirye-shiryen yiwuwar amfani da ƙarfin soji a Jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar ECOWAS ta ba da umarnin a fara aikin soji a ranar Alhamis, makonni 2 bayan hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum a juyin mulki karo na bakwai da aka yi a yammaci da tsakiyar Afirka cikin shekaru 3. Taron shugabannin hafsoshin ya yi nuni da cewa ƙasashen yammacin Afirka na ƙara ɗaukar matakan da suka dace domin ganin an kawo ƙarshen juyin mulkin. Har yanzu dai ba a bayyana yadda sojoji za su tunkari ƙasar ba da tsawon lokacin da za a ɗauka da kuma idan da gaske ECOWAS ɗin za ta mamaye ƙasar. To a nan kuma kamfanin samar da lantarki na ƙasar China Gezhouba Group Ya dakatar da aikin gina aikin samar da lantarki na Kandaji a Nijar, wanda ya ce yawancin kuɗaɗensa an dakatar da su saboda takunkumin da aka saka wa ƙasar a halin yanzu bayan juyin mulkin da sojoji suka yi. A wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 7 ga watan Agusta, kamfanin ya ce zai dakatar da ayyukansa tare da sallamar ma'aikata. Yana mai cewa za su sake tura ma'aikata wurin da suke aikin kwangilar, amma sai sun tabbatar da kuɗi ya shigo musu. Dam ɗin dai bayan kammala shi ana sa ran zai bunƙasa giɓin tattalin arzikin ƙasar da kashi 50. Al'ummar Nijar dai na fuskantar ƙarancin lantarki, inda mutane miliyan 4.300 kacal ke samun makamashin, yayin da kashi 90 na al'ummarta ke amfani da itace. Ana sa ran cewa madatsar ruwan za ta taimaka wajen shawo kan kogin Neja, wanda za a yi wato za a yi noman rani da shi. Tun dai a shekarar 1970 ake tattaunawa kan yadda za a inganta wannan aiki na madatsar ruwa da ake sa ran kammala shi a ranar wato a watan Maris ɗin shekarar 2026. To a Najeriya, akalla mutane shida ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikata bayan ginin masallacin ƙofar fadar Sarkin Zazzau ya rubuta musu a jiya Juma'a. Mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya tabbatar da aukuwar lamarin. Yana mai cewa lamarin ya ritsa da masallata ne a daidai lokacin da suke gudanar da sallar la'asar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Ƙasar Isra'ila ta ce ta kwashe 'yan ƙasar ta fiye da 200 daga lardin arewacin ƙasar Habasha, inda mayaƙan sa kai ke fafatawa da dakarun gwamnati. Mutanen da aka kwashe sun haɗa da mutane 174 daga birnin Gondar da ke wato lardin Amhara, wanda a tarihi ya kasance wurin haɗuwar mutanen da ke jiran izinin tafiya ko kuma shiga ƙasar Isra'ila. Wannan rukunin ya haɗa da Isra'ilawa da kuma waɗanda suka cancanci yin ƙaura zuwa ƙasar. Hukumomi sun ce an kwashe wasu Isra'ilawa 30 daga Bahir Dar, wato babban birnin Amhara, inda aka miƙa su zuwa Addis Ababa, babban birnin ƙasar. Sojojin ruwan ƙasar Maroko sun kama bakin haure sama da 50 daga yankin kudu da hamadar Sahara a gabar tekun kudancin ƙasar, daidai lokacin da ake samun ƙaruwar kwararar 'yanci rani zuwa ƙasar Spain. Kamfanin dillancin labaran MAP ya rawaito majiyar sojan ƙasar na cewa rundunar sojin ruwa ta Royal da ke sintiri a kusa da Tantan a ranar Talata sun taimaka wa bakin haure 56 da ba su samu damar tsallakawa ba. A ranar Litinin da ta wuce ne dai rundunar tsaron gabar ruwan Maroko ta sanar da gano gawakin wasu 'yanci rani biyar 'yan ƙasar Senegal, tare da ceto wasu 189 da kwale-kwalensu ya kife a ranar Asabar a kusa da Gujarat da ke yammacin Sahara a kudancin ƙasar ta Maroko. Akalla bakin haure 'yan ƙasar Senegal 13 ne suka mutu a tsakiyar watan Yuli lokacin jirgin su ya nutse a gabar tekun Maroko, a cewar hukumomin ƙasar Senegal. To gobarar daji ta Maui ta kashe akalla mutane 55, adadin da ake sa ran zai ƙaru, da kuma barna a wuraren shaƙatawa na Lahaina da zai ɗauki shekaru masu yawa da biliyoyin daloli kafin a sake gina su, in ji hukumomin Hawaii. Gwamna Josh Green ya ce gobar da ta mayar da yawa daga cikin Lahaina zuwa ga tararin hayaƙi ita ce bala'i mafi muni a tarihin jihar, wanda ya sa dubban mutane suka rasa matsugunai tare da ɗaiɗaita gine-gine da suka kai 1,000. Guguwar mai saurin tashi wacce ta fara a ranar Talata ta bazu a wajen garin, ta kuma afkawa birnin Lahaina mai tarihi wanda ya taɓa zama babban birnin masarautar Hawaii. Tattalin arzikin ƙasar Rasha ya ƙaru da kashi 4.9 a rubu'i na biyu na shekarar 2023, in ji hukumar ƙididdiga ta ƙasar, karan farko da aka samu wannan ci gaba a cikin shekara guda. Jimilar arzikin cikin gida na ƙasar a ma'aunin GDP ya ragu da ma'auni guda a cikin rubu'i huɗu da suka gabata zuwa kashi 1.9 a rubu'in farko na shekarar 2023. Alƙalima da ranar Juma'a da aka fitar game da rahoton watan Afrilu zuwa Yuni sun zo ne idan aka kwatanta da daidai wato wannan lokaci a bara, lokacin da GDP ya faɗi da kashi 4.5 cikin ɗari. Kuma bayan da aka samu a shekarar da ta wuce ya zo ne daidai lokacin da tattalin arzikin ƙasar ke fama da tarin takunkumai daga ƙasashen yammacin duniya sakamakon harin da aka kai a Ukraine. Duk da kuma karuwar da aka samu a wannan karan, har yanzu tattalin arzikin Rasha ya gaza daidaita idan aka kwatanta da yadda yake kafin fara yaƙin ta a Ukraine a watan Fabrairun 2022.
Zan buɗe taskar tambayoyin namu ne da wannan tambayar da Sani mai lange-lange Yalwa ya wuri ya aiko mana. Cewa yayi, Shin waɗanne dalilai ne ke sa kamfani canza fasalin tambarinsa, wato logo? Kowane tasiri canza fasalin tambarin kamfani yake da shi a kasuwanci? Kamar yadda muka ga shugaban kamfanin Twitter ya yi ba da daɗewa ba? To akan wannan tambayar ga tattaunawar wakilinmu na Bauchi Ibrahim Malam Goje da Malam Umar Muhammad Shira, masharhanci kan manufofi da tsare-tsaren masana'antu.
A harka na kasuwanci kullum akwai dalilai da suke sa ka ga kamfani ta sauya wannan tambari nata. Wannan dalilai kuwa sun hada: na farko, kamfani tana so ta sabunta farin jininta. Na biyu, idan kamfani tana buƙatar sauya hanya, wato daga yin abu kaza tana so ta shiga yin abu kaza, to sai ta sake tambari domin ya saje da buƙata, sabuwar buƙata da za ta shiga, fanni da za ta shiga. Na uku, idan kamfani na buƙatar mai yiwa ta girma, ta gawurta, za ta yi rassa, to nan ma za a iya canja tambari domin sabon tambarin ya dace da rassan da aka ɗauka a tafi, wato za ta ƙara faɗaɗa kanta. Sannan na huɗu, akwai gasa. In gasa ta yi tsanani, ta samu ƙawayen gogayya da yawa, to ita ma za ta yi ƙoƙari ta ga ta sake fasali domin ta tafi daidai da ƙalubalen da ta samu kanta na gogayya a harkokin kasuwanci. Sannan kuma mai yiwuwa abu na biyar da yake sa kamfani ta sauya abun nan ɗinta shine cika alkawari. Mai yiwuwa lokacin da aka kafa kamfani an ɗauki alkawarin cewa bayan shekara 20 da yin hidima kamfani za ta yi bitan manufofinta. To in aka yi bitan manufofi sai ga an yi canjin suna ko an yi ƙarin suna ko an canja manufa, abin da ake kira mission da vision na kamfani. To a nan dalilin kuma dole sai ga ya taɓa sha'ani na kamfani. Zan yi misali da kamfanin mai na ƙasa NNPC. Lokacin ta koma da hada-hadanta zuwa kaga na kasuwanci, kaga kamfani ta sauya matsayi ne. Da ɗungurungun hidima ce ta gwamnati zalla, amma da ta buɗa ta koma ta harkar kasuwa sosai, wanda har wasu suke ci an sai da kamfanin man, duk da cewa ba wai sayarwa aka yi a yadda mutane suka sani na kaɗau abin ka sayar ba. An buɗe cikinta ne domin ta zama mai harkar kasuwanci. To wannan kaga sai saka ta dole ta canja tambarinta da ma launin kalanta da take amfani da su duk ta sauya.
Yawa, to tambayar ta gaba ya ce ko wani tasiri canza fasalin tambarin kamfani yake da shi ga harkokin kasuwanci na shi kamfanin?
A tasiri babba shine zai ƙara kawo farin jini, zai kuma ƙara kawo kasuwa, tunda duk harkoki ne na cinikayya. Sa'annan na uku, zai sa ta yi abin da bature ke kira surviving a cikin yanayi na competition, wato za ta samu ɗorewa a cikin ƙawayenta take gogayya da su, kar a tafi a batta a baya kenan. Kaga kamfani in ta zama tsohon yayi, zaka ji ana cewa tsohon yayi ne, amma daga canjin tambari ko launin kalan sai ka ga ita ma ta sabunta yanzu, ai ita ma na zamani ne, ta saje da zamani.
Yanzu ba ga kamar watakila canza fasali na kamfani zai iya rikita abokan hulɗar shi wannan kamfani? Misali, ka saba ganin fasali kaza, dare ɗaya kawai sai kamfani ya canza ya koma wani nau'i na tambarinsa.
Eh, to wannan yana ɗaya daga cikin kasan duk abin da kake gani zaka aikata shi yana da fa'idoji da kuma nakasunsa. To wannan yadda ka yi misali ɓangare ne ɗaya na nakasun sauya tambari zai iya sa rikita masu abokan hulɗa. To amma kuma in ka auna kullum fa'idoji da rashin fa'ida wanne suka fi yawa, shine sai ka ga ka ɗauki ɓangaren da ya fi rinjaye. To fa'idojin sauyin tambari ya fi rashin fa'idojin yawa. Za a iya samun ruɗewa. To amma kuma ka duba kuma kwarjini da farin jini da kuma sha'awa da za ta ƙara ginuwa a cikin zukatan jama'a in aka sauya tambari ya fi yawa kan maganar rikita abokan cinikayya.
Me za ka ce mana akan menene yake yakan gamsar da shugabannin gudanarwa na kamfani har su yanke shawarar cewa lokaci kaza ne ya kamata a ce a canza fasalin wato tambari na shi wannan kamfani, wato logo?
Eh, to babba daga ciki shine bayanai na harkokin riban kamfani. In aka lura cewa kamfani na ci baya, tana samun raguwa ta fuskar abokan hulɗa ko abokan cinikayya. Aka lura cewa kuma akwai sabbin ƙawaye sun shigo wannan fage da ake mu'amala. To wannan su ne ke sa su kuma shugabannin kamfani sai su zauna su yi abin da ake kira evaluation assessing, wato su duba kansu su gani ta ina za su ƙara kwalliya. Ai duk maganar kwalliya ce domin ƙara wanda ka kawai yake kwalliya ko yana yi ne ko domin ya ƙara burgewa, ya ƙara janyo hankalin mutane a kansa. Wani lokacin kawai wani shi daga ma sabon tambarin da ka kawo sai ga kawai ka fita masa a kaka Daina burge shi kuma. Daga nan ma ba zai yi sha'awan ci gaba da hulɗa da wannan kayan ba, sai ya koma wani, musamman a yanayi na dandali na gaya maka akai gogayya. Don wani lokacin akwai abin da ake kira market monopoly, in kai kaɗai ne kake irin wayannan abubuwan, to a nan ne fa za ka yi zaman ka ko oho. Duk yadda ka dama dole masu abokan cinikayya ko abokan hulɗa ka su sha a haka. Amma in akwai gogayya to baka da wannan zaɓin, dole ne daga wannan lokaci zuwa lokaci sai ka yi wannan sauye-sauyen.
Malam Umar Muhammad Shirin, muna godiya da wannan dama da ka ba mu.
Shirin tambaya da amsa ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Aiko da tambaya kan duk wani abin da ya shige maka duhu ta adireshin mu na imel rfihausatambayoyi@gmail.com. Sai mun ji ka. Shirin zai dora da wannan tambayar da ke cewa menene ke tabbatar da cewa juyin mulki ya yiwu? Sannan ta ce waɗanne dalilai ne ke tunzura sojoji su yi juyin mulki? Ta fito ne daga Usman Manika mai ruwa Road Funtuwa, jihar Katsina a Najeriya. To na mika wannan tambayar taka ga masanin tsaro da harkar soji, watan squadron leader Aminu Bala Sokoto, kuma ya fara bayani ne akan abin da ake nufi da juyin mulki.
To, alhamdulillah. To, abin da ake cewa juyin mulki shine sojoji su zo su ture wanda a zaɓaɓɓen gwamnati, su abin na constitution su yi fatakala da shi, ba ruwansu da constitution, babu abin sai abin da ita ainihin ita gwamnatin ta soja cewa dole su bi. An kan da ƙarfi, ba an bi ta hanyar demokuraɗiyya ba an ka ɗora shi ba.
To me ke tabbatar da cewa juyin mulki ya tabbata?
To, juyin mulki yakan tabbata idan hasu sojoji suka yi nasara na ɗaya dai, ko dai suka kashe shi wanda a shugaba, ko kuma suka kama shi suka tsare shi. Sannan suka sawo ƙa'idodi, suka kai sojoji boda, bakin boda da tashoshin jirgin sama da duk inda yake ana ganin cewa za a samu wani opposition na cewa mutane suna son su zo su kawo wani abu. Amma dai hakikanin gaskiya, idan da duk abu suka tabbata a airport, a boda na bakin abin nan, duk an kasa sojoji, an hana mutane walwala, aka zo aka ce ba wanda zai hita lokaci kaza zuwa lokaci kaza, mahi yawa akan yi wannan. To idan wa'annan abubuwa suka tabbata aka yan kwanaki, to ka tabbata cewa wannan gwamnati ta hita daga hannun su zaɓaɓɓen ta kuma hannun soja.
To kamar me zai kasance makomar sojojin da suka kitsa irin wannan ko kuma suka yi irin wannan yunkuri amma kuma sai abin ya faskara bai tabbatu ba?
A to in bai tabbatu ba kan ai sun san kuma abin da don tsarin mulki, kaga a nan tsarin mulki na aiki. Saboda haka a hakikanin gaskiya idan wannan abu ya faru to ta koma gare su, domin idan an ka kama su za a hukunta da su akan wannan tsarin mulki wanda aka ce idan ka yi ƙoƙarin juya mulki to ka san abin da za a yi ma dama shi wannan abu ne ko a mutu ko a rayu.
To akwai wanda ke cewa so da dama za ka ga an yi juyin mulki amma kuma ainihin tunanin da kuma shirin ba daga cikin gida ya fara ba. Kila a ce daga waje ko kuma wani abu dai makamancin haka daga ƙasashen waje, sai a riƙa tunanin ai wata ƙasar waje ce ta zo ta kitsa wannan aiki, sojoji suka aiwatar, ta ba su goyon baya da sauransu. Ta hakan yake aiki?
Akwai ana abin na faruwa haka kuma sau da yawa hakan ta kan faru. Saboda su wa'yancan waɗanda waje suna da wata manufa domin abin suka so su samu wani abu a wannan ƙasar. Saboda haka suna ganin shi wannan wanda a bisa mulkin suna ganin akwai bukatun suka buƙata ya kiya, saboda haka suka shirya su haɗa kai da wa'annan su kasan. Yanzu misali mu nan Najeriya, ai kasan Turawa suka mulke mu, kuma duk wani sheri ko kuma alheri abin ga su ne ke kitsan ma kowace ƙasa. Su kuma duk abin sun gani suna abin akwai sojoji waɗanda suke suna da mahi yawa waɗanda suna zuwa waje karatu wajen harkar aikin soja. To sukan yi amfani da su idan aka dawo su saya mutane sojojin da an tare da su an suka samu su ga musu abubuwa waɗanda suka gani su gare su suna gani ya kamata a canza gwamnati, domin su ba su nuna cewa turawan suka sa su, amma su ainihin hakikanin gaskiya da su waɗannan mutane na waje suna su hankuli wannan abin domin suka yi buƙata su. Yanzu zan baka misali, yanzu ba ka farko lokacin da aka ce ai Nijar wanga yaƙin kuɗin da aka yi, an ɗauki cewa ai kamar Rasha ce ta sa. Ko saboda ita Rasha tana da interest a cikin Nijar. Su kuma akwai waɗansu wanda ka ɗauka cewa ai Faransa ce ta sa. Saboda maganganun da wanga ya yi shi Bazoum na cewa za su yanke wasu abubuwa tsakanin su. So kaga in ka duba ko ina In ka duba kowace fuska za ka ga cewa akwai alama cewa eh, wannan suna da hannu ga wannan, wannan suna, sai dai daga baya a gane yadda abin ya fito.
Na'am. Misali Nijar, ka kawo misalin Nijar. A halin da ake ciki ana batun tattaunawa ƙungiyoyi nahiyoyi, musamman ƙungiyar ECOWAS take nuna cewar sojojin nan su gaggauta mika mulki ga hambararren shugaba, watan su ba su san da wani shugaba ba sai ainihin shugaba Bazoum. Suna cewa yanzu ana ƙoƙarin tattaunawa. Amurka ma ita ma ta nuna cewa mata ma na ma tuntuɓar tsohon shugaba da ma masu juyin mulki. To idan aka cimma matsaya aka tattauna, ko kuma in ce akwai ma yiwuwar wa'annan mutane su miƙa mulkin nan ga wanda suka hambarar su sauka su ce shikenan sun koma barikokinsu?
Ai wannan abu shana da wuya, domin wata magana ta maha ce wai abin nan na ECOWAS sun shirya sun ce za su yi abin, ko kuma America ta zo ta yi wa'annan abubuwa, ba su yiwa. Na ɗaya dai, duk da ka ɗauki ƙasa kowace iri ce, kada ka rena ta. Domin yanzu in ka dubi America da ta yi ma Iraki ce a cikin sati guda, amma wajen shekarar su 3 mutum nawa ta rasa? Wajen kusan 3,000 da wani abu suka mutu. To a nan Najeriya da muka cewa mu mu yi, ai kaga in ka duba America tana da tata manufa. Dalilin da yasa ta so ba ta son a yi wannan juyin mulki saboda sun rashi ga wasu abubuwa, har dai wajen magana uranium da ake magana. To mushin ma munan Najeriya ko wasu Afirka in muka ce za mu yi, menene namu abin da muke so? Demokradiyya ce muke so ko mu kawai dai mu zo mu kashe kuɗin mu, mu zo mu tada hankali, a je a tada a kashe talakawa, don talakawa ne za a kashewa. Wayannan sojojin da ake magana baya za a yi ka isko su gidansu kashe wai fi ƙarfin su, wannan ba ta yi ba. Saboda haka baka taba jin inda an ce an yi wannan abu an yi nasara a kan shi ba, babu. Duk inda aka je sai dai a je a kashe, in an kai nasara guda aka shugaban kasa, shugaban ƙasar, amma ba don wai a kai ga buƙata ba. Yanzu ba ga Afghanistan ba, shekarar Amerika nawa tana yaƙi da su, ni ta yi ƙarshen ta kun je kun ta bari. Libya ga ana hanyar cikin bala'i ake, ba samu zaman lafiya ba. So duk wayannan abubuwa in ka duba ba abu ne wa'anda za mu iya cewa mu iya maganta su ba wai saboda yaƙi, saboda mu zo mu yaƙe su mu yi abin nan. Mu a Najeriya ce ma ta shige akan wannan abu, ba kowa ba.
To yanzu kake ganin me zai kasance maslaha da za ta kai kowane ɓangare ya tashi daga kusurwar da yake a haɗu a tsakiya, misali a samu daidaito?
To daidaito shine abu guda ne. Ni na fahimci da cewa su yaran nan da suka yi kuɗin abu ne wanda suke so abin ya dame su, saboda har yanzu in ka duba ƙasashen Faransa, ba duk renon Faransa ba abin nan ɗaya ba, ba Nijar kaɗai ba. Dukkan su har yanzu ba su samu freedom ba ko independence kamar yadda muke cewa kan mu Najeriya da muka samu. Saboda haka yanzu matasan su yanzu sun taso ne suna kalubalanta ita Faransa da duk wasu ƙasashe waɗanda suka mai da su bayi. Har yanzu suna ganin su bayi ne. Saboda haka wannan abin ni ina ganin abin da ɗaya abin nan na abin nan a zo a sulhunta, a zauna a ce to ya yoshi ne za ku abin nan a shata lokacin da za su yi a transition ko a sa transition government, ko kuma a ce ga lokaci kaza su sauka a yi zaɓe. Amma in ba shi ba, shi in dan wanga ya ɗebu ya zaɓu ya ɗebu baya za a yi yanzu a koma a ce a mai da shi. Ko da ko an ce balle ma ba ta ma yiwa su ba za su taɓa yin abin nan ba, saboda abubuwan yadda an kai har dai West Africa ita ƙara ɓata wannan abin. West Africa nake magana, ECOWAS da shi shugabanmu ya zo ya ruwa tsaki game da wannan abin.
To a baya bayan nan ƙungiyar ECOWAS ta nuna cewa ba ta son juyin mulki, har tana cewa za ta lalubo hanya ta kare juyin mulki a da yammacin Afirka kenan, ganin yadda sojoji suka yi kane-kane a madafun iko a kasarin ƙasashen da ke amfani da turancin Faransanci. Menene kake ganin wa'annan fararen hula za su yi a matsayinka na wanda ke da masaniya a harkar soji da tsaro? Menene fararen hula za su yi da zai ma kawar da wannan tunani daga kan soji na ya hambarar da gwamnati a zauna lafiya ba sai an yi fito na fito ba?
To, ni abin ke gani, kamar yadda ni bayani akan su har yanzu na ganin mulkin da aka yi musu ba su ke gudanar da mulki ba, su 'yan siyasa. Ainihin ita Faransa ce ke abin nan. Ina ganin shi an na farko a ga an samu free independent na gaske. To ina gani idan aka yi sannan na biyu a samu kuma mulki na gaskiya.
Ba wai a zo a hau a yi ta abin da aka ga dama ba kan cewa an zaɓe su, su sun zama zaɓaɓɓi, saboda haka dukiyar ƙasa ta su abin su ga dama. To haka wa'in guda biyu idan an kai su, na ɗaya su samu dai true independence, na biyu su samu kuma shugaba wanda kwatantawa ya adalci. To in an kai haka nan, insha Allah yana ganin yana da wuya a yi juyin mulki a ƙasa a nasara. Amma Faransa gaskiya, ƙasashen da aka yi, duk ƙasar Faransa da ka sani, yana ganin Gini ɗaya ce adda abin nan freedom, ina ganin cikin ma cikin ƙasashen na West.